Maganan moto 600 da aka ce an kama za a kai su wajen 'yan ta'adda, maganar banza da wushi ce. Motunan ga an tabbata da cewa sun hito daga ƙasar Togo, kuma ana da masaniyar wurin da aka sayo su waɗanga motuna, kuma wurin da za a kai su Birnin Konni. Kuma binciken ƙwaƙwaf da muka gudanar ya tabbatar da cewa sun biyo gidan duwan na Tungar Gyado. To ƙaƙa aka yi can ba su san da terrorist 'yan ta'adda za a kai ma motuna ba? Ku kuma ƙaƙa aka yi su waɗanda ke sana'a kai ma terrorist motuna za su ɗauki matakin yi ma motuna takardu har su biyo gidan duwan tare da su? Kai dai jan gidan duwan ka sani, mun sani, kuma ka san mun sani. Sa'annan ƙariya da ƙaro an kai su Soniloga. Daga baya aka zo aka yi wanga tiyatir. Saboda haka muka gaya maka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau landi ce, yawmul ithnaini, Litinin 16 ga wata na ainihin wato abin nan 13 ga wata na uku na musulunci, Rabiul Awwal. Hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 16 ga watan 9, Septambar, miladiya 2024. An zo wurin, an zo wurin. Wato kun ga dai marasa dalili ya fusata. Rai ne ya ɓaci. Saboda yi, saboda jami'an tsaro masu albarka na Nijar, Allah ya taimake su sun cafke motuna 600 da aka yi gura a kai ma 'yan ta'adda da su. Wai ce, ayo duwankin su wai, wai kuma an biyo da su gidan duwan na Tungar Gyado. Saboda Allah marasa dalili. Sai yanzu motunan da adda takardunsu da duwankinsu za a zakkuwa da su garin Konni. Sa'annan hukuma za ta kame su ta riƙe su da wace hujja, da wane dalili? Ga takardu, ga duwan, ayyo komi da komi. Ya ayyo duwankin motuna. Mi an na tare motan motuna? Sumogalkin su na an kayo an kaci. Sumogalkin su na sata hayya na an ka shigo ha. Amma kai ka ce an biyo gidan duwan har da wata ɓarkeken takarda kaka godi, to tunda kana da hujja, ka taho da ca Abidjan da inda kake ɓoye, ka taho sai ka kawo takardu ka nuna ma duniya ga duwankin da an kayo, motuna ba na 'yan ta'adda na ba, motuna Konni na za a kawo su da a saida. Wallahi, 'yan uwa musulmi 'yan Nijar, wannan kama motuna da an ka yi ba ƙaramin baƙin ciki ya yi ma dukkan wanda an maƙiyin ƙasar Nijar, ɗan Nijar. 'Yan Nijar kin nan, duk wanda an maƙiyin ƙasar Nijar, wallahi ya ji ciwo, matuƙar jin ciwo da aka kama motunan nan. Saboda su ko da wane lokaci abin da suke guru suke fata lala abu ya abku a ƙasar Nijar. Ai ta tashi hankali, ai ta ka hare-hare, ai ta kishin mutane, ai ta kaza, ai ta kaza. Su ta hitowa suna haushi wai suna jin daɗi, iko ya lalace. To ta Allah ba taku ba, Allah ba zai taɓa baku nasara ba marasa dalili. Domin al'ummar ƙasar Nijar suna bayan Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, kuma dare da rana addu'o'i muke yi, wallahi ko juyawa mun kai a cikin bacci muka juya kafaɗar dama zuwa hauni, sai mu yi addu'a mun ce Allah ya tsare ƙasar Nijar. Kullum cikin addu'a muke, saboda addu'a ta ita ce takobin mumini, kuma muna da yaƙini Allah yana karɓa muna, muna da kyaukyawan zato ga Allah, ba mu da mummuna na cewa in mu yi Allah ba zai amsa ba, ko na ganin cewa muna da Allah akwai wani wanda ya iya muna wani abu, ni bai taɓa shigowa a cikin zuciyata ba. Gani da Allah, ina tunanin akwai wanda ya iya mini wani abu bayan Allah. Ni Hassan bin Abdulkadir bai taɓa wulgowa a cikin zuciyata ba. Kuma akwai irina da yawa a cikin Nijar. Saboda haka kuka ga Nijar ta zamanto shakalla watan sallah, wanda al'amarinta gaba ɗaya Allah na. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da sunayensa mafi kyawu da siffofinsa maɗaukaka, waɗanda in aka roƙe sa yana karɓawa.
Allah ka ci gaba da tona asirin 'yan ta'addan Nijar. Allah ka ci gaba da tona asirin 'yan ta'addan Nijar. Allah ka ci gaba da tona asirin 'yan ta'addan Nijar. Allah ka ci gaba da ƙasƙantar da 'yan ta'addan Nijar. Allah ka ci gaba da wulaƙantar da 'yan ta'addan Nijar. Duk wanda yake goyon bayan ta'addanci, da waɗanda suke ba 'yan ta'adda rahotunnai, da waɗanda suke ba 'yan ta'adda labaruka, da waɗanda ke faɗa musu magunguna, da waɗanda ke iza musu kuɗaɗe, da waɗanda ke iza musu makamai, da waɗanda ke nuna musu ga hanyar da ya kamata ku bi, ga inda ya kamata ku bi, da waɗanda ke jin daɗi suna yin farin ciki idan aka yi ta'addanci a cikin Nijar, da waɗanda ke watsa ta'addancin da aka yi a cikin Nijar don tozartar da ƙasar Nijar. Ya Allah, duk duniyar da suke, Allah mun gama ka da su. Allah ka ƙasƙantashe su, Allah ka walaƙantashe su, Allah ka tozartar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka lugugultar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, ka ƙasƙantar da su, ka maishe su bayan ƙasa. Allah ka walaƙantar da su kamar yadda ka walaƙantar da mutanen Fir'auna. Allah ka sanya musu musiba a cikin abubuwan da suke ci. Allah ka sa musu musiba a cikin abubuwan da suke sha. Allah ka sa musu musiba a cikin tufahin jikinsu, motoci da suka hawa, jirage da suke shiga, wurin kwana da suke kwana. Ya Allah ka sanya musu musiba a cikin waɗannan abubuwa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ka kiyaye mu na ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ɗaukaka tutar ƙasar Nijar. Allah ka tsare ƙasar Nijar da kiyayewarka. Shugabannin mu tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare su, Allah ka ɗaukake su, Allah ka kiyaye su, Allah ka kare su da sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa, da Prime Minister Ali Lamine Zeine da ministrori gaba ɗaya irin su Modi, irin su Tumba, irin su Colonel Ibro, da gouverneur-gouverneur na jihohi guda takwas, da préfet-préfet na jihohi guda takwas, da AD-AD na jihohi guda takwas, da sarakinmu na gargajiya da suke matuƙar kawo ƙoƙari wajen ƙasar Nijar ta ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka taimake su, Allah ka shiga a cikin lamuransu, Allah ka ƙarfafar da mu gaba ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.